Ku danna subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Za ku ringa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Umma ta yi ƙasa da kanta ya ci gaba da cewa, to shi Yarima ne ya yi mata cikin kowa? Da sauri ta ɗago tana faɗin, ba cikin Yarima ba ne, bai ma san ta tau ba, ya ce min ta daɗe ba ta gidansa, tun zuwan ta ƙasar idon ta ya buɗe take bin maza. Farkan nata ne ya sa ta a jirgi ta taho. A halin yanzu ma Yarima bai san tana da ciki ba. Mai martaba ya ce, ko ma dai menene laifin na Yarima ne ko ba cikinsa ba ne, to ku ne sila, sannan alhakin yana kanku. Me yasa da hankalinki zaki haɗa mace da namiji su je su zauna a gida ɗaya ba matarsa ba, ba komai ba, alhalin kin san halayyar ɗanki, muna da masaniyar yana bin matan turawan nan a can. Mai martaba ya ja ajiyar zuciya ce, Yarima bai ɗauko halin kirki na gidan sarauta ba, domin babu mai munin halinsa a dangina. Ban yi fasikanci ba, ban yi shaye-shaye ba, amma gashi Allah ya jarabce ni ta yaron da yake. Allah na gode maka, Allah ka shirya min shi. Umma ta hawo zub da hawaye tana faɗin, amma dai ka san akwai mahassada na a gun, bai dace ka ringa aibanta min da suna gun ba. Tsawa ya daka mata, yi min shiru Fulani, ko ranki ya ɓaci ba na son zancen banza, waɗannan abokan zaman ki ne ba mahassadanki ba, kuma ki gaggauta kiran Yarima a waya ki gaya masa maza in ji ne dawo gida. Ta hau gyaɗa kai tana goge hawaye, ya ce duk su tashi su tafi. Sun miƙe kenan za su fita, sai ga jakadiya ta shigo da sauri ta durƙusa ta ce, an zo da babban batu daga asibitin da aka kwantar da kuyan gawai, ana buƙatar jini a cikin gidan nan, za a ƙara mata domin tana cikin wani hali. Umma ta harari jakadiya, yayin da Fatu ta ji wani tausayin kuyangar ya shige ta, ta ce da jakadiya, maza ki kira min Lamido a ɓangaren sa, ki sanar masa ya fito ya je asibitin a ɗebi nasa. Mai martaba na jin ta faɗi hakan ya mata magana, akan wani dalili zaki bashi wannan umarnin, alhalin jiya jiya ya dawo bai gama huta ba, zaki sa shi wahala, babu na siya ne da ba za mu iya siya ba? Fata ta ce, ranka ya daɗe, ɗazu muna hira da shi ya gama faɗa min an auna jininsa an ga gurɓo ne, ya ce kuma yana son ya ga ya baiwa mai buƙata domin ya samu lada. Na tabbata kuma in ya ji a cikin gidan nan ne zai je da gaggawar. Mai martaba ya gida kansa ya ce, to a ce masa ya bayar din, ni ma na amince tun da ladan yake nema. Jakadiya ta ce, an gama, zan ci yanzu ko in gaya masa. Duka suka fice daga turakar sarkin. Ko da jakadiya ta ji da Lami da wannan magana ta umarnin ya je ya ba da jini in ji mahaifiyarsa, ba shiri ko ya hau shirya zuwa asibitin. Direbansa na gidan da aka ware masa ya nema ya ce maza ya kai shi asibitin da suke ganin likitan su. Zuwa suke da wuya suka tarar ana auna jinin Mahabub. Likitan da ya gama awon jinin ya dawo tarar da su duka a zaune, ya ce jinin Mahabub bai yi ba, ba damar ɗiba, shi ma yana buƙatar jinin, sannan yana da typhoid ma. Nan Lami da ya miƙe ya ce da likitan shi aje a ɗebi nasa, yana da tabbacin nasa zai yi tun da gurɓo ne da shi zai iya bawa kowa ma. Likitan da ya auna ya gani ya tabbatar sai ya ce da Lamido, jinin ka yayi, sai dai ba leda ɗaya take buƙata ba, a ɗebi biyun ba matsala, ko a ɗebi ɗaya sai ku sai ɗayan. Lamido ya ce, ɗebi biyun na amince, lada nake nema ba wani abu ba. Take ya kwanta aka ɗebi leda biyu na jinin jikinsa, sai da huta a gadon sannan ya fita daga asibitin. Ko kuyangar bai nemi inda take ba don hankalinsa ba akan ta yake ba, bukatarsa dai ta biya, ya taimaka mata don bai waye ta ba ma. Ko da ya koma gida mahaifiyarsa ta rinka masa godiya da addu'a gare shi, ta kuma bashi labarin yarinyar da abin da ya faru da ita. Lami da ya daɗe yana jin ciwon abu a ransa, me yasa aka yi baiwar Allah haka? Me yasa don an gama ta da gata aka danne mata haƙi? Da yake shi mutum ne mai jin ƙai da tausan bayi, sannan gashi da ilimin addini, domin a can ɗin da ya je karatu Islamic zalla ya karanta, yana da sani sosai. Ya ɗago da kansa a cikin ƙunar rai ya ce da mahaifiyarsa, amma san abin da Yarima yake baya kyautawa, ko da yake Umma ta ɗaure masa gindi kuma yana da tabbacin shine ma zai yi cikin shar kawai za a yi mata. Fata ta ce, mu ma tunanin mu kenan, amma dai koma me ai dole asiri zai tono, tunda in ta fito daga asibitin za ta faɗi kowaye ya cikin, kuma taka ya ce a gaya wa Yarima ya dawo da gaggawa. Lami ya ce, insha Allah sai na taimaka mata da jikina da abin hannuna. Fata ta yi murmushi ta ce, Allah ya baka iko dan albarka. A can asibiti kuwa Mahabub ne shi da Zulaiha da suka keɓe, yana tambayar ta shin abin da ya ji a cikin gidan sarki gaske ne? Zulaiha ta rinsa ido tana fitar da kwalla ta ce, Mahabub, duk abin da ka ji gaskiya ne, likitoci sun tabbatar Zinatu ciki ne da ita na wata ɗaya da satuttuka, wanda ya so ya bare Allah bai ba, rabon dai ta sha wahala ne. Na yi kuka sosai da na ji hakan, dama kuma na fara fahimtar hakan kafin rashin lafiyar tata. Mahabub ya rinsa idanuwa yana hawaye, ƙirjinsa zafi yake masa. Me yasa Zinatu ta ci amanarsa? Me yasa Zinatu ta canza hali? Me yasa ta biyo sharrin shedan da namiji ta amince da wani alhalin sun yi alkawarin aure? Jakadi ya ce zaune a gaban Umma ta gama kawo mata tsegumin matan sarki, wai da alamar sun haɗe mata kai suna so asirin ta ya tona a gidan a bata mata da. Umma ta furzar da iska a bakin ta kana ta ce, jakadiya, na daɗe da sanin abin da suke ciki, na san ba sa sona da ni da Yarima, kuma wallahi sai na yi maganin su a gidan nan ɗaya bayan ɗaya cikin su.
Jakadiya ta ce, ni ba komai nake ji ba sai ku yanga kada ta ce wa sarki cikin na Yarima ne, domin za ta iya kakaba masa don ta gaji abin arziki na gidan sarauta. Umma ta kuta kana ta ce, zan koyi maganinta domin na gama yanke shawara abin da zan saka ki mata, wanda in har kika yi zan baki makudan kuɗi da zinare da gida a gefen gari cikin gidajen Yarima. Jakadiya ta hau murmushi ta ce, faɗi ko meye kike so in yi, zan yi shi uwar ɗaki na, yar sarki jikar sarki mai babban ɗaki, uwar gidan sarki Fulani, uwar Yarima wanda zai haye karaga da yardar Allah. Umma ta yi murmushi na jin daɗin kambamawa ta ce, so nake da zarar an sallan muku yanga daga asibiti ya zamo ta dawo ƙarƙashin kulawarki, ko da a ce ta faɗi cikin Yarima ne ko ba ma nashin ba ne, ya zama tana tare da ke kullum. Zan sa ta dawo ɗakin ki, in ya so kafin ta haihu ki sa mata guba abinci ko ki shaƙe ta da filo ta mutu kawai. Zabura jakadiya ta yi kana ta ce, ranki ya daɗe, ba zai yiwu a kashe ta da gaggawa ba, za a fassara mu ko kuma a zo a yi nadama, gara dai in ta haihu in bi dare in kashe abin da ta haifan. Umma ta yi murmushi ta ce, da kyau jakadiya, kina da hangen nesa, tabbas zama da ke akwai riba, haka ma da kika tsara yayi, don haka ki zama cikin shiri. Ko da jakadiya ta fita daga ɗakin Umma sai ta nufi ɗakin mama domin kai mata tsegumin umman. Ta yi sa'a kuwa ta tarar da Fatu a tare da maman suna hira. Jakadiya ta kai gaisuwa gare su, kana ta zauna gefe bakin tana motsawa irin na munafukai sun so tsegumin nan dai. Mama ta ce, ya aka jakadiya, akwai wani abu ne? Jakadiya ta hau shafa haɓa tana faɗin, dama wani abu na jiyo da yake damuna tunda na ji na kasa faɗa muku. Fatu ta ce, ikon Allah, menene wannan abu, faɗi mu ji shi. Jakadiya ta yi ƙasa da murya ta ce, ranki ya daɗe gimbiya Fatu, zancen ma dai akan ɗanki ne, domin Fulani tana nan tana haƙon ta yi masa mugun abu domin kada ya gaji sarautar mahaifinsa, kada ma ya ji yana so a ransa. Sannan ina da tabbacin Yarima ne yau ku yanga cikin nan, amma na ga tana so a danne mata haƙƙinta, don haka ya kamata ku yi wani abu akai. Mama da Fatu suka kama baki suna mamaki, domin kuwa ba su zata ba, duk da sun ɗora zargin su ne dai akai. Mama ta ce, lalle jakadiya mun gode, mun baki izini akan ki ringa bibiyar lamarin dan kar hakan ta ya cimma ruwa. Jakadiya ta ce, an gama, ranki ya daɗe amaryar sarki, dangwala shalele a gun mai martaba, uwar Lamiɗi mai jiran gado. Ko da jakadiya ta fita sai Fatu ta ce wa mama, ni fa shi yasa ban taba jin ina son Lamiɗi ya hauka ragar nan ba, in mai martaba yayi murabus haka shi ma Lamiɗin ba shi da ra'ayi fa, san mulkin baya gaban sa balle ya dora ransa. Mama ta ce, to duk da hakan dai sai ki tashi tsaye ki ringa addu'a ba dare ba rana, ki rage bacci, ki gaya wa Allah akan ya kawo muku agaji, kada a je a cutar miki da shi. Nan dai mama ta bata addu'o'i na kariya domin dan sun firgita da zancen da suka ji a bakin jakadiya. A can asibiti kuwa an baiwa koyan kulawa daidai gwargwado da har ta samu kanta. Zulai ce a gunta kafin a rubuta musu sallama, domin sai da ta kwana ɗaya a asibiti kana aka bata sallamar suka dawo gida. Zulai dai ita ta gaya mata duk abin da ya faru da ita, tunda asume aka ɗebe ta zuwa asibiti bata san me aka yi mata ba, tun daga ƙarin jini da ɗaukar jininta aka auna aka gano tana da shigar ciki. Hannu ta ɗora aka ta ringa kuka tana faɗin, na shiga uku, na cuci kaina da tun farko na aminta da kai, ban bijire maka ba, biyayya ba ta min rana ba, wayo rayuwata ta gurɓata, Allah ka ɗauki raina ko na hu. Zulaiha ta saurin toshe mata baki, kada ki ce haka Zinatu, Allah ya jarabce ki da hakan, babu tsimi babu dabara, sannan ni bana zargin ki sai tausayin ki. In ke ba kya zargi na Zulaihat mahafuffa, na san ko me zan ce ba zai yarda ba, Allah ne kaɗai zai fitar ni ko a gidan nan. Zulaiha ta ce, waye miki cikin? Kuyanga ta ce, wa kuwa zai min in ba Yarima ba, cikin sa ne, ban taɓa sanin wani namiji ba in ba shi ba, har ta dole yake min fa. Nan ta hawo baiwa Zulaiha labarin yadda rayuwarta ta gudana a Turai tare da Yarima, bata rage mata komai ba har taimakon ta da sahabiyai. Zulaiha ta share hawayen tausayin Zinatu ta ce, Zinatu, Yarima ya cuce ki, domin a yanda na fuskanci Mahabub ya ji ciwon abin ya kuma zaci ko kin yi cikin ne a bisa son ki, har kuka ya ce yayi nadamar fara ƙaunar ki, ya ce kin cuce shi, yayi kuka sosai a asibiti. Kuyanga ta ƙara fashewa da kuka na jin yadda Mahabub ya ɗauki lamarin, shikenan ta faru ta ƙare, ta san ko a gidan ba kowa zai yarda da ita ba sai wanda ya san halayyar Yarima. Zulaiha ita ta yi ta dannarta tana bata baki da kwantar mata da hankali. Kwana ta kuka duk ta fita hayyacinta ta rame, ko fita dainawa ta sai dai Zulaiha ta karɓo mata abincin ta in an gama a ɓangaren nasu da yake ɗakin su ɗaya da Zulaiha ɗin. Kuyanga ta zaton ko Mahabub zai zo duba ta, amma sai ta ji shi shiru na wasu kwanaki bai zo ba. Sannan ta ƙara tabbatarwa lalle ya ɗau zafi da ita kenan. Sati ɗaya da maganar cikin da kuyanga ta zo da shi daga Turai, Yarima ya dawo gida. Magana ta yaɗa ko ina na cikin gidan sarki, wasu suna yarda na Yarima ne, wasu kuwa suna ganin ba zai zama nashi ba tunda an ce yawon ta take da maza da ta je Turan. Ƙarshen tuka tiki dai tik aka ce dawowar Yarima ya sa kowa a gidan ya shiga murna, domin an san tunda ya dawo ƙasar za a samu matsaya akan cikin kuyanga. Tana zaune a ɗaki tana tunanin da ta saba, Zulaiha ta shigo da sauri ta ce mata, Zinatu, yi sauri ki ɗauko hijabi mu je, an aiko sanarwa daga fada, sarki na buƙatar ki a gun. Yarima yana can fadar da kaf ahalin gidan, za a yi zube ban ƙwarya yau. Gabanta ne ya faɗi tare da dafa ƙirji, take hawaye suka hau zarya a kwancinta. Zulaiha ta ja ta jiki ta ce mata, daina kuka, kwantar da hankalinki, mai gaskiya yana tare da Allah.
Abin da kika sani shi zaki faɗa, kada ki ji tsoro, kada kuma ki rage komai. Kuyanga ta hau da kanta tare da jin ƙarfin gwiwa a jikinta. Zulaiya ta ce mata, mu je irka ki fadar. Carbi ne a hannun kuyanga da take ji a cikin birnin mai hijabin da yake jikinta. Addu'a kawai take akan Allah ya bata nasara, ya shige mata gaba, ya kuma dora ta akan mai martaba. Gabanta ne ya faɗi ganin yadda fada ta cika da ahalin gidan, daga matansa da yaransa Yarima da Lami da kuma fada daga Ladima da sauran masu mukaman gidan. Bayi ne kawai ba sa gurin, kowa ita yake kallo, ita ko kanta a ƙasa. Ta sami guri a nesa da su ta zauna, Zuliyat ma ta zauna kusa da ita. Mai martaba yana ganin shigowar ta ya gyara murya, ganin ta zauna nesa da mutane duk aka nutsu ana kallon sa. Mai martaba ya ce da ita, "Kuyanga Zinatu, ke muke jira, kuma a dalilin ki muka taru a nan, don haka ki dawo tsakiyar mutane ki zauna domin ki amsa tambayoyi daga bakina." Ta yi saurin tashi ta bi umarni ta koma tsakiyar su, inda fada suka bata guri a kusa da Yarima da yake kusa da Sarki Lamido na gefen Yarima, wanda tun shigowar kuyanga ya zuba mata idanu yana kare mata kallo. Bayan ta zauna, mai martaba ya watso mata tambaya da ta rikita mata kwanya, "Da wa kike tarayya fasikanci a ƙasar waje?" A hankali ta ce, "Ba kowa." Ya ce da ita, "To waye miki ciki?" Hawaye na zuba idan da ta ce, "Cikin jikina ba na kowa ba ne illa na Yarima." Fada suka hau salati yayin da sarki ya rinsa idanu jin ya samu jika dan gaba da Fatiha a cikin gidansa. Su matan ƙirji suka dafe alamun mamaki. Yarima kuwa fuskarsa ce ta nuna bacin rai tsababa, ji yake kamar ya je ya shaƙe ta ta mutu akan wannan tonan sililin da ta yi masa. Lami da kuwa girgiza kai kawai yake yi na al'ajab, sannan yana mamakin yayan nasa da wannan hali. Umma mahaifiyar Yarima ta daka kuyanga tsawa, "Ƙarya kike munafuka, sai kin nemo wanda ya miki, in ma cikin turawan da kika baro su kika gudo ne." Sarki ne ya tsawatar mata akan ta shiru, ya juya kan Yarima ya ce masa, "Yarima, ya abin yake? Kana da tabbacin naka ne ko ba naka ba ne?" Yarima ya ji sassanyar tambaya sai ya hau gyaɗa kai yana faɗin, "Ranka ya daɗe, ban san da wannan maganar ba, ba ni ne mata ciki ba." Sarki ya ce, "To wane ne?" Yarima ya shiru, jin yayi masa shiru ya sa ya ci gaba da tambayarsa, "Sau nawa ka taɓa kusantar ta?" Nan ma ya shiru, kansa a ƙasa ya hau da zufa. Ganin haka sarki ya ce, "Tun anan alamu sun nuna cikinka ne, don haka ba za ka wulaƙanta rayuwar yarinya ka ci riba ita ta wulaƙanta ba, dole ne ka aure ta." "Ba zai yiwu ba," cewar Umma ta faɗa ran ta ɓace. "Don ci ba sai ɗana ya auri kuyanga, gaskiya da sake." Mai martaba ya nuna ta da yatsa, "Ki shiga taitayin ki Fulani, idan ɗanki ne ni ma nawa ne, na ma fi ki iko da shi, don haka magana ta dole za a bi in ana son zaman lafiya da ni." Yarima ya dukar da kansa yana magana a hankali, "Ina neman alfarma a yi min rai, wallahi ba na son ta, akwai wacce nake so, mun yi ma alkawarin yin aure tsakaninmu, a yi min kowane irin hukunci amma ban da wannan." Galadima ne ya gyara murya ya ce, "Kwantar da hankalinka Yarima, muna nan ma ba za a yi haka ba, kai dai ka tsaya da gaskiyarka, in har ba kai ke cikin nan ba ai jini zai nuna, da zarar ta haihu za a auna jininka da abin da ta haifan a gani." Galadima ya dubi kuyanga duk dan ya kama ta da laifi saboda yana goyon bayan Yarima, ya ce mata, "Ke wane ne shaidarki akan wannan lamarin?" Ta ɗago da kai a hankali tana cewa, "Sahabi shine shaidata, domin shine ya dawo da ni daga ƙasar waje." Yarima ya zaro idanu yana mamakin lafazinta, wato ashe dama sahabi munafikinsa ne. Galadima ya ce, "Wane ne kuma sahabi?" Ta ce, "Abokin Yarima ne, tun a can ma ya san wasu abubuwan." Nan ta hau da labari tiryan tiryan har ta kai ƙarshe tana fidda ƙwalla a idonta. Kowa a gun da ya ji labarin na kuyanga mai taɓa zuciya, wanda masu tausayi a gun har da hawaye irin su Mama da Fatu. Haka Lamido ya cika da tausayinta, zufa ta ringa karyo masa a goshi yana gogewa. Sarki ya kalli Yarima da ya sunkui da kai alamun rashin gaskiya, ce masa, "Maza kira sahabi a wayarka kuma ka saka handsfree a nan kowa ya ji." Jiki a sanyaye Yarima ya kira wayar sahabi ya barta a buɗe suna jin tana ringin. Sai da ta kusa katsewa kana sahabin ya ɗaga da sallamarsa. Sarki ne da kansa ya hau masa magana. Sahabi ya nutsu a waya cin mai martaba ne da kansa. Duk yadda ake ciki dai mai martaba ya zayyane ma sahabi, kana ya ƙara da koro masa tambaya akan lamarin. Sahabi ya kaɗi da jin hakan, tabbas ya san abin babba ne. Nan ya gyara zama ya feɗe masa biyar har wutsiya, bai rage masa komai ba na abin da ya sani, duk domin ya ga ya fitar da kuyanga. Yarima ya ta mamakin sahabi na yadda yake zayyano bayanai. Da sarki ya gama ji ya wa sahabi godiya tare da kashe wayar. Ran sarki ya gama ɓaci akan musantarwar da Yarima yake yi. Take kuwa Yariman ya hau sosa sosan kai jin sarki ya ce masa, "Ka ji abin da abokinka ya ce, an yi hakan?" Yarima ya gyaɗa kansa. Sarki ya ce, "Ka san da saninka in ta haihu zan ɗaura muku aure da ita, sannan a yanzu alhakin kulawarta ya dawo kanka saboda abin da ke jikinta." Yarima bai yi magana ba sai zufa da yake sharcewa a goshinsa. Umaranta ya ɓaci sosai da jin wannan Hukunci na mai martaba. Take kuwa sarki ya sallami kowa aka watse a gun. Kwana 2 da faruwar hakan, Yarima ya bar gidan ba tare da sanin kowa ba. Cikin dare ya gudu ko Umma bata sani ba, saboda ya san dole za a yi ta zugugun maganar, ba wai kunya yake ji ba, kawai dai shi bai son ya ga kwata-kwata ran ummansa ya ɓaci, sannan kuma ya tsani yarinyar kwata-kwata a zuciyarsa. Ya haɗa kayansa ko ya silale cikin dare ya tafi inda ya fito, wato ƙasar Turai. Da labarin ya shiga cikin gidan, ba ƙaramin tashin hankali mahaifiyarsa ta shiga ba, don har ta hau zargin wai ko asiri aka yi masa da har ya bar gida. Abu kamar wasa sai da ya kwana 4 labari ya isa fada. Sarki ya guntsi bakin ciki a wannan ranar. Ya san Yarima yana son ya kunyata shi ne kawai. Tun a ranar ya ƙara tabbatarwa kansa cewar Yarima bai cancanci ya zama sarki ba. Tun aka haɗu kowa da kowa a fadar sarki, domin shi ya kira taron na gaggawa ne, inda ya bayyana musu bakin cikin da yake ciki. Ya ce da kuyanga, da farko ina so ki zama mai ɗaukar ƙaddara ki, haka Allah ya tsara miki. Na so in ga Yarima ya aure ki domin asirin ki ya rufu ke da shi ɗin ma. To gashi Allah bai ba, ya nuna bai isa ba, ya watsan ƙasa a ido, ya gudu ya bar ƙasar. Don haka ina so ki kwantar da hankalinki, da zarar kin haihu zan karɓi abin da kika haifa hannu bibbiyu. Na yi miki alƙawarin ba za ku wulaƙanta ba ke da shi. Don haka wane ne kike so a cikin gidan nan? Idan akwai a cikin fadawa ko bayi, ki faɗa zan muku aure domin in wanke miki zuciya. Kuyanga ta yi shiru kanta na ƙasa, a yayin da Mahabub da ke cikin mutane nesa da ita ya ɗago da kansa yana kallonta. Gashi dai har yanzu yana santa, to amma wani abu na sukar masa ransa in ya tuna ta yaudare shi, duk da a zaman farko da aka yi babu shi an kawo masa rahoton cewa ba da saninta komai ya faru ba, Yarima ne ya cuce ta. Yana so ya furta kalma a bakinsa ya gagara. Ji yayi mai martaba ya yi masa kwarjini, bakinsa ya yi nauyi. Ya so ya furta shine masoyinta na asali na gaskiya da aka yi musu kutse a rayuwa aka rushe musu farin ciki. Allah cikin ikonsa Mahabub sai ya kasa magana. Allah kuwa ya nufi Lamiɗa da maganar da ta firgita kowa har ni. Hannu Lamiɗan ya ɗaga yana faɗin, ranka ya daɗe, ka amince min na aure ta domin in raye sunnar ma'aikina. Na kuma shiri taimaka mata ko ta halin kaka, domin na ji zuciyata ta kwanta da ita. Kallon kallo Ummu suka hauyi da jakadiya, haka ma mama ta kalli Fatu, yayin da Fatin ta kalli mai martaba domin jiran abin da zai yanke a kai. A firgice kuyanga ta ɗago da kanta ta kai kallon ta ga Lamido da ya furta wannan kalami wanda a zatanta ko ƙarya kunnen ta ya jiye mata, sai ta ga da gasken ne jin abin da mai martaba ya ce daga baya. Lamido, da gaske zaka aure ta? Har zuciyarka ka aminta? Lamiɗa da fuskarsa ke cike da murmushi da annuri ya ce da mai martaba, na amince har cikin raina, babu wasa ko yaudara. Zan auri kuyanga Zinatu ko domin in ga asirin gidan nan bai buɗu ba, kuma dan ita ma in rufa mata asirin, amma in har kai da mahaifiyata kun amince kenan. Mai martaba ya yi murmushi ya ce, ni dai na amince, na kuma yi farin ciki, ka fitar ni kunya domin ban zamo mai kyamatar talaka ba ko bawana. Duk ɗaya muke mu da sugun Ubangiji, sai dai ko mahaifiyarka za mu so mu ji ta bakinta domin ba ta haƙƙinta. Fatu ta yi murmushi ta ce, tunda har ka amince takawa, ai ni ma dole in amince. A kullum Allah nake godewa akan yadda muka yi dace da samun ɗa na gari wanda a kullum burinsa shine ya ga ya kyautata mana, ya kuma bi sahun masu bin tafarkin Ubangiji. Burinsa a kullum ya samu lada a rayuwarsa. Kaga dole mu zamo masu bashi goyon baya. Allah ya sa hakan ya zamo alkhairi a rayuwarsa. Allah ya saka ma da alkhairi Lamido. Ta ƙarashe maganar tana kallon shi da murmushi a fuskarta. Amin, amin. Kaf al'ummar gurin suka furta banda mutum biyu, Mahabub da zuciyarsa ta cika da kishi da kuma Umma da hakan bai mata daɗi ba. Ko menene dalilin ta? Mai martaba ya dubi kuyanga ya ce mata, da zarar kin haihu za a ɗaura muku aure da Lamido. Ki gode wa Allah. Sannan duk abin da kika haifa, mace ko namiji, za mu karɓa da hannu bibbiyu. Zan so shi kamar yadda nake son iyalaina, tunda jini na ne za a ba shi kulawa sosai, ba kuma na fatan ya taso cikin tsangwama ko bayan raina. Don hakan ki zama mai miƙa lamuran ki ga Allah. Kuyanga cikin ladabi ta amsa tana godiya. Sarki ya dubi Lamido ya ce, a sakamakon wannan farantawar da kai min, ina mai yi maka albishir da cewa kai ne zaka haye kan karagar sarauta idan na yi murabus.
Murabus nan ba da daɗewa ba. Halayenka sun nuna kai ne zaka iya riƙe masarautar nan ko bayan raina. Ka cancanta, babu haufi. Kai ne adalin mutumin da a kullum ake nuna min a mafarki wanda zai zamo sarkin garin nan. Ka ɗauko halayen ƙwarai na iyaye da kakanninmu. Ƙwarai ina godiya da Allah da ya bani kai a matsayin ɗa. Ya dubi tarin jama'ar da suka cika fadar, maza da mata na gidan, ya ci gaba da cewa, ina so kowa shaida daga yau Lamiɗo shine wanda zai zama jagoran ku nan ba da daɗewa ba. Lamiɗo shine zai zama sarkin gobe da yardar Allah. Take gurin ya hautsi ne da sowa da murna, fadawa suka hau kavara domin suna son Lamiɗo. Bayi mata tsoffin da manya suka hau guda, yayin da mama ta rabka guda tare da cewa, takawa Allah ya ja da ranka, muna taya Lamiɗo murna kuma muna taya shi yin godiya da wannan kyauta. Mai martaba ya gyaɗa kai yana murmushi. Da yake an yi tsit ana sauraron maganar mama, sai jin kukan Umma aka yi ta ɗora hannu aka tana faɗin, shikenan burin ku ya cika, kun raba ɗana da gidan ubansa, kun yi kutun gwilar da ɗanku zai zama sarki, kuma wallahi ba ku isa ba. Sarki ya daka mata tsawa, a maimakon ta yi shiru sai ta miƙe tana faɗin, wallahi ba za a dake ni a hana ni kuka ba. Ta fice fu tana kukan baƙin ciki tamkar ta haɗiye ranta. Lamiɗan da kansa ya nuna godiyarsa ga sarki. Mai martaba ya hau shafa kan Lamiɗan yana faɗin, ka cancanci hakan Lamiɗo, fata na har kullum abin da ka yi min na farantawa, to Ubangiji Allah ya faranta maka kai ma, ya kuma baka iyalai na gari a gaba da za su faranta maka makamancin abin da kake min. Lamiɗo ya amsa da amin, amin, amin. Sai da sarki ya bada umarnin tafiya sannan kowa ya tashi ya nasa guri. Jakadiya har sashin Fata ta bisu tana rangada guda tare da fara yi masa kirari na sarakai, sai da ta faranta musu rai da kalamanta gare su masu daɗin sauraro sannan ta fita. Jakadiya tana barin ɓangaren Fata ta wuce sashin Umma domin taya ta jimami da alhini, tunda ta fi kowa sanin yadda Umma take da burin ta ga Yariman ɗan nata ya zamo sarki. Ta tarar Umma tana waya da Yarima, tana bashi labarin komai da ya faru, sannan ta bashi izinin akan ya dawo gida maza maza, akwai abin da take shirya masa akai. Yarima ya amsa da to, zai dawo nan da kwana 3 ko 2. Kai Umma ta haɗa da gwiwa tare da yin shiru na minti 30. Jakadiya na gefe tana jiran ta fara kawo gulma da soki burutsun ƙarya da ta saba don ta sami fada a gun Fulanin. Umma ta ɗago ta kalli jakadiya ta ce mata, jakadiya, je ki kya dawo anjima, a yanzu ba zan iya magana ba, ina cikin wani hali banda lokacin zanta wata magana, ki bari na hutawa bakin cikin da na ɗauko daga fada. Sumsum jakadiya ta tashi ta fice gwiwa a sake. Ita kwa kuyanga kwana ta yi ɓaci basha, sai dai da ƙyar a kwana na biyu da yin abin sannan Zulaihat da ta matsa mata ta ci abinci kaɗan ta saka damuwa a cikin ranta. Zulaihat ta ce mata, wallahi ki gode wa Allah ma, a yanzu ji nake dama ni ce ke, kuma na san ba ni kaɗai ke wannan tunanin a cikin bayan gidan nan ba, domin kin zama yar baiwa tun da gashi Allah ya kusa yan taki, zaki zama matar sarki, surukar sarki, uwar shege ko shegiya kuma ba. Cewar Zinatin tana matsar ƙwalla da ta katse Zulaihat ɗin da wannan kalamin. Zulaihat ta ce, ki bar faɗin hakan, domin in ma shege ne ko shegiya duk kafin ya fito duniya ne ko kuma ta fito duniya, domin kin ji ta bakin sarki ya karɓa kuma za a bashi kulawa, zai zamo tamkar ɗa ko ya mai yanci. To balle Lamido na tare da ke, kin yi matsayin ba da ba kowace za ta iya taka shi ba a cikin muku yangin gidan nan, ke ma kin san da hakan. Zinatu ta ce, ke kike ta wannan tunanin, ni tunani na ya tafi ga masoyina Mahabub, tausayinsa nake ji yanzu shikenan. Zulaihat ta ɗaga mata hannu, saurara, ni karki dame ni da zancen sa, domin ban ga yayi hoɓɓasa ya nuna soyayyar da yake miki ba agun, dan da a ce san da yake miki har zuci ne, da kafin Lami da ya ce wani abu akai tuni shi zai ce. Dan Allah ki cire shi a ranki, tunda yanzu ba ke kaɗai bace, babu absin mai ciki ta ringa shiga damuwa, balle kuma abin da zaki haifa mai matsayi ne a gida. Zinatu ta ce, Zulaihat, da alama baki san raɗaɗin soyayya a zuci ba, ni Lamido baya gabana, mulkin gidan nan baya gabana, ko arzikin su, kawai matsayina nake tunawa a yanzu. Zulaihat ta ce mata, ke ni fa Allah na gode wa da bai nufi Mahabub da magana akan ki ba a gun, na tabbata da tuni Lamido bai ce komai ba, tunda a rashin mai so ne yasa yi magana, kuma sannan kin ma ji cewar ya ce kina bar sallamar wata yar matashiyar yarinya ce cikin bayi ta shigo ɗakin nasu, ta katse su, ta shigo musu da sallama da ladabinta ta gaida su. Zulaiha ta ce mata, Laminde, ya akai, akwai wani abu ne? Laminden ta ce, Ustaz ne ya ce Zinatu ta je yana waje. Da sauri Zinatun ta ce mata, ki je maza ki ce masa ina zuwa. Ta zura hijabinta ta bi bayan Laminde Da ta fita da mintuna 3. Yau ya canza gurin tsayuwa, can gefen hanya ya ja tunga ya tsaya yana jiranta. Tun daga nesa ya kura mata idanu yana kallonta. Ta yi haske, fuskarta ta zamo yar kuyas, ta yi kyau, sai dai ta rame. Ta ƙarasa gare shi da sallama ta gaida shi.